Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Nishaɗinku TV. Idan ba ku manta ba, muna karanta hikayar Aladdini ɗan gidan attajiri. Kuma a kashi na farko mun tsaya inda yake tambayar mahaifiyarsa shin waye mahaifinsa kuma meye sana'ar mahaifinsa, inda take labarta mai cewa mahaifinsa attajiri ne kuma ɗan kasuwa. Yanzu za mu ci gaba. Hikayar Aladdini ɗan attajiri kashi na biyu. Da ya ji haka daga bakin mahaifiyarsa sai ya cika da farin ciki ya ce, "Ya uwata, yabo ya tabbata ga Allah wanda ya ƙaddara mahaifina shine sarkin 'ya'yan Larabawan Masar kuma falke mai dukiya. Amma me yasa kuka sa ni ƙarƙashin ƙasa kuka tsare ni sai ka ce ɗan kurkuku?" Ta ce, "Haba ɗana, ba mu sa ka ko tsare ka a ciki ba face saboda tsoron idanuwan mutane, domin kambin ido gaskiya ne. Mafi yawan waɗanda suke ga kabarbura daga ido suka tafi." Ya ce mata, "To, yaya za ku yi da hukuncin Allah? Tsoro baya hana ƙaddara aukuwa, abinda aka rubuta kuwa gudu baya hana zuwansa. Wanda ya ɗauki kakana ba zai bar mahaifina ba, ballantana ni. Wanda ya rayu yau ba lallai ya rayu gobe ba. Idan mahaifina ya mutu ya rage saura ni na mutu kenan. Ni Aladdin ɗan Shamsuddin Bafatake. Idan na ce wa mutane ni ɗansa ne, na san ba wanda zai gaskata ni, saboda kun ɗauke ni kun ɓoye ni, babu wanda ya san cewa Shamsuddin yana da ɗa. Bayan ransa ba za a bar min komai ba, za a ɗauke dukkan dukiyarsa da mallake-mallakensa a zuba a baitulmali. Ni zan riƙi gaskiya na bar ƙarya. Wanda ya ce saurayi na mutuwa saboda idanun mutane, wannan bai gaskata hukuncin Allah ba. Inda abin da za a yi, ke uwata ki faɗa wa mahaifina ya tafi da ni kasuwa, ya buɗe min rumfa ya zuba min kaya, na zauna tare da fatake da dillalai, ya riƙa koya min yadda ake saye da sayarwa, da karɓa da bayarwa." Uwar ta ce, "An jima kaɗan mahaifinka zai dawo, zan faɗa masa wannan buƙata." Yayin da Shamsuddin ya dawo sai ya tarar da Aladdini a zaune yana hira da mahaifiyarsa, ya ce da ita, "Don me kika bari ya fito waje?" Ta ce da shi, "Ya ɗan baffana, ba ni ce na fito da shi ba. Bayan ne suka manta ƙofa a buɗe, ya samu ya fito. A lokacin ina tare da mata sun hallara gare ni daga manyan gari, ya shigo gare mu." Ta labarta masa dukkan abin da ya faru tsakaninta da shi. Da ya ji haka sai ya ce, "Ya ɗana, gobe idan Allah ya yarda zan ɗauke ka zuwa kasuwa, amma ka sani zaman rumfa yana buƙatar ka zama mai ladabi ga abokin ciniki da tausasa masa, domin akwai jama'a mabambanta a kasuwa. Ana buƙatar natsuwa da kwantar da hankali a kowane al'amari mutum ya gani a kasuwa." Aladdini ya yi bacci a wannan dare yana mai farin ciki bisa wannan alƙawari na mahaifinsa. Da gari ya waye, attajiri ya tafi da ɗansa ɗakin wanka. Bayan ya fito ya bashi tufafi masu daraja da tsada. Bayan sun karya kumallo ya ɗora shi akan alfadara, shi kuma ya hau wata suka tafi kasuwa. Mahaifin yana gaba, ɗan na biye da shi a baya. Yayin da mutane suka ga falke mai alheri tare da saurayin nan fuskarsa na haske kamar wata ɗan daren 14, sai suka riƙa faɗi a tsakaninsu, "Ku dubi yaron nan da ke biye da shugaban fatake, muna tsammani akwai alkhairi a tare da shi. Yadda fuskarsa take kyakkyawa haka ma zuciyarsa za ta kasance mai kyau." Dattijan nan Sheikh Muhammad Samsami wanda muka ambata a baya ce da dillalai, "Ba za mu taɓa yarda wannan yaron ya kasance ɗa ga Shamsuddin ba, ko mu da muka kai shi a shekaru ba mu da yaro mai ƙuruciya kamar wannan." Ya kasance bisa al'adar attajiri, duk lokacin da gari ya waye ya zo kasuwa ya buɗe rumfa, fatake yana zuwa gare shi su zauna a karanta surar Fatiha sannan a yi addu'a, sai yi musu kyauta su kuma su yi masa fatan alkhairi, kowa kuma ya shiga sabgar gabansa. To amma yau da ya zauna a rumfa babu bafataken da ya zo gare shi. Da ya ga haka sai ya kira mataimakin dillalai ya ce da shi, "Yau me yasa fatake ba su zo mun yi addu'a ba?" Muhammad Samsami ya ce, "Ban san yadda zan faɗa maka labarin ba, amma matsala ce gagaruma ta tashi. Duk fatake sun haɗa kai domin su tuɓe ka daga wannan muƙami naka, shi yasa suka ƙi zuwa gare ka a yau." Shamsuddin ya ce, "To menene dalilin su na aikata haka a gare ni? Laifin me na yi musu?" Mataimaki ya ce, "Menene sha'anin wannan yaro da ke zaune kusa da kai? Ka tuna kai ne zaɓaɓɓen shugaban fatake. Menene sha'aninsa? Bawanka ne ko hadiminka ne ko ɗan uwan matarka ne? Mu muna ganin kamar kana karkata bisa ga ƙananan yara, kana bekensu." Attajiri ya tashi bisa gare shi ya kururuwa ya ce, "Ka yi shiru ya kai na ƙibu, Allah wadan wannan zato da kake siffanta a ranka, wannan ɗana ne.
Mataimaki ya zabura ya ce, "Ba mu taɓa sanin kayo ba a rayuwarka." Shamsuddin ya ce, "Ka manta shekarar da ka bani maganin kawar mani na haɗa na sha? A wannan lokaci matata ta samu ciki, ta haifi wannan yaro. Na raine shi a ɓoye domin gudun miyagun idanu, ba nufi na ba ne ya soma fitowa waje ba, har sai ya soma ajiye gemu tukunna. Mahaifiyarsa ce ba ta yarda da magana ta ba, ta amince da buƙatarsa ta cewar na fito da shi zuwa kasuwa, na koya masa kasuwanci da saye da sayarwa. Mataimaki ya tashi zuwa ga ragowar fatake, ya faɗa musu dukkan abin da ya faru. Da suka ji haka suka taso gaba ɗayansu, suka je gaban rumfar Shamsuddin, suka karanta Fatiha kamar yadda suke yi bisa al'adarsu. Daga nan suka nuna farin cikinsu da yaron, suka yi masa fatan alkhairi, suka ce da Shamsuddin, "Ko da wanda ya kasance mafi tsananin talauci a cikinmu, idan ya sami yaro ko yarinya yakan tara mu ya sanar mana, sannan ya ba mu goro da alewa domin mu shaida Allah ya albarkace shi da zuri'a. Amma kai baka yi mana haka ba." Shamsuddin ya ce, "Kun bi ni bashi, mu taru a gona domin na sauke bashin." Da gari ya waye ya aika da bayi zuwa gona ɗauke da shimfiɗu guda biyu, ɗaya nasa, ɗaya domin ɗansa. Sannan ya sa aka kai kayan dahuwa, raguna da shinkafa da man shanu da duk abubuwan da ake buƙata a girki. Sannan ya shirya wa ɗansa suka tafi gona. Ya ce da ɗansa, "Idan mutum babba ya zo mai furfura, ni zan tarbe shi na zaunar da shi a shimfiɗata. Idan kuma saurayi ya shigo mara gemu, sai ka tarbe shi ka zaunar da shi a shimfiɗarka." Aladdini ya ce, "Menene hikimar bambanta shimfiɗa haka?" Sai ya ce, "Saboda yaro marasa gemu zai ji kunyar cin abinci cikin manya masu gemu." Ɗan ya gamsu da wannan jawabi. Yayin da fatake suka hallara, Shamsuddin ya tashi ya tarbe su ya zaunar da su a shimfiɗarsa, yayin da Aladdini ya riƙa tarbar samari a shimfiɗarsa. Sannan aka hallarar da abinci ga baƙi, suka ci suka sha suka yi farin ciki suka ji daɗi. Suka kwana suna sha suna shafa turare. Manya suka riƙa tattauna al'amuran da suka shafi ilimi da kasuwanci da sauran hirarraki da nasihohi. A cikinsu akwai wani bafatake sunansa Mahmudu Bali. Shi ya kasance a sarari musulmi ne, amma a zuciya ta sa majusi ne mai bautar wuta. Yana da ɗabi'ar ɓarna a zuciyarsa ga yara. Yayin da ya dubi Aladdini duba ɗaya, asara dubu ta tabbata gare shi. Sai ɗan ya ƙawata masa jauhari a fuskarsa, ya ji zuciyarsa ta cika da ƙauna da sha'awarsa. Ya ji ba zai iya daurewa ba tare da ya aiwatar da nufinsa a kansa ba. Shi kuwa Mahmudu Bali ya kasance yana karɓar kayayyaki a wajen Shamsuddin, wato mahaifin Aladdini, yana sayarwa ya kuma dawowa ya ɗibi wasu. Ya tashi daga gurinsa ya nufi wajen yara suka miƙe domin taryensa. Shi kuwa Aladdini a lokacin sai matsuwa ta same shi, ya tashi domin ya je ya biya buƙata ya dawo. Mahmudu Bali ya juya ga ragowar yara ya ce da su, "Idan kuka rinjaye Aladdini yadda zai yi tafiya da ni, zan ba kowannen ku riga mai tsada ta alfarma." Sannan ya juya sashen manya ya zauna. Yara na zaune sai ga Aladdini ya dawo. Suka tashi suka tarye shi, sannan suka zaunar da shi a tsakaninsu suna masu girmama shi. Ɗaya daga cikin yaran ya ce da na kusa da shi, "Ya shugaba nasa, ina so ka faɗa mini idan ka samu jari me za ka yi na kasuwanci?" Yaron ya amsa ya ce, "Idan na girma na zama munzalin namiji, zan ce da mahaifina ya bani dukiya da kaya. Shi kuma sai ya ce min bashi da wannan kaya, amma na tafi ga wani bafataken domin na koyi saye da sayarwa. Sai na tafi wajen wani bafataken na ari zinare, jarin dinari 1000, na sayi kaya na tafi Dimashka, na sayar a nan na samu riba biyu a bakin ɗaya. Daga nan sai na sayi kaya daga Dimashka na tafi Halbiya na sayar a nan, ma na samu riba mai yawa. Idan na sari kayan Halbiya sai na tafi Bagadaza na sayar a nan, a nan ma kaga na ci riba kamar a baya. Haka zan yi ta yi, ina saye ina sayarwa a birane har na tara aƙalla dinare 10,000." Sannan yaran suka yi ta baiwa juna labarin abin da za su aiwatar a rayuwarsu har aka zo kan Aladdini. Suka ce da shi, "Ya shugabanmu Aladdini, me za ka aiwatar?" Ya ce musu, "Ni da na kasance a tsare ba a rufe, ban samu fitowa ba sai kwanan nan, ban aikata komai ba sai zuwa rumfa sau ɗaya na zauna." Suka ce masa, "Ka zama maras amfani, maras manufa, tunda baka san ko ina ba, baka da sha'awar tafiye-tafiye ballantana kasuwanci." Wani daga cikinsu ya ce, "Kai kam misalinka tamkar kifi ne wanda idan ya bar ruwa zai mutu, sai ka yi ta zama cikin a rufe cikin mata." Gaba ɗaya suka fashe da dariya suka ƙara da ce masa, "Ya Aladdini, ɗaukaka da ƙimar ‘'ya'yan fatake shine su yi tafiya a bayan ƙasa domin su samu amfani." Aladdini ya fusata saboda dariyar da suka yi masa, ya hau alfadararsa ya tafi gida yana kuka. Mahaifiyarsa ta gan shi cikin halin baƙin ciki da ɓacin zuciya, hankalinta ya tashi sai ta ce masa, "Me yasa ka kuka?"
Ya ce, a gaskiya 'ya'yan fatake sun sa na ji kunya, sun ce min kifin rijiya, kuma wai ƙimar mutum shine ya yi tafiye-tafiye a bayan ƙasa, yana siye yana sayarwa yana neman kuɗi. Uwar ta ce, haka ne, yanzu wani gari kake son zuwa? Ya ce, birnin Bagadaza zani, saboda an ce duk abin da ka je da shi za ka sayar ka ninka riba. Uwar ta ce, ya ɗana, na faɗa maka mahaifinka hamshaƙin attajiri ne, amma idan bai baka jari ba, ni zan baka cikin kuɗina. Ya ce, kyakkyawan abu shine a shirya da wuri, gashi kuma fatake sun yi shiri, ai hanzarin aiwatar min da wannan abu. Ta aiki bayi zuwa wurin masu ɗaura kaya, suka zo suka buɗe taska, suka ɗaure tufafi da sauran kayayyaki laftu 10. Wannan kenan game da Aladdini da mahaifiyarsa. Mahaifinsa koya yana cikin gona bai ga ɗansa ba, sai ya tambayi yara suka ce masa ya hau alfadara ya tafi gida, saboda haka shi ma sai ya hau ya tafi gida. Bayan da ya tashi ya shiga gidansa, sai ya ga laftu 10 a ɗaure a cikin shirin tafiya. Ya tambaya game da su, matarsa ta faɗa masa dukkan abin da ya gudana tsakanin ɗanta da sauran 'ya'yan fataki. Da ya ja ka sai ya ce, ya ɗana, ka tsoraci Allah, ka tsoraci wahalar tafiya. Ka tuna hadisin ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, mafi arzikin mutane shine wanda ya samu dukiya a garinsu, kuma magabata sun ce ku bar tafiye-tafiye komai ƙanƙantar haka. Sannan ya kuma cewa da ɗansa, yalla ka ƙudurta tafiyar da ba za ka dawo daga gare ta ba? Ya abba na, ba makawa na tafi Bagadaza tare da sauran fataki, idan ba haka ba kuwa yanzu na cire dukkan tufafina na shiga uwa duniya. Ni ba zan yarda na zauna a haka ba, ni ba maroƙi ba, ni ba talaka ba. Uban ya ce, duk masu tafiyan nan neman kuɗi ke kai su, kai ko mahaifinka yana da kuɗi da dukiya mai yawa. Ya kama shi ya nuna masa dukiyarsa mai yawa da tsabar kuɗi da ya mallaka, waɗanda kowannensu ya kai laftu ya kai dinare 1000. Ya ce masa, ya ɗana, ɗauki laftu 40 ka haɗa da wanda mahaifiyarka ta baka, ka tafi zuwa hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Amma ya ɗana, ina jiye maka tsoron wani daji ana kiransa Duhuwar Zaki, da wani kuma da ake kiransa yankin karnuka, domin a nan aka rasa rayuka ba da yardar mamallakansu ba. Za mu ci gaba insha Allah. Kar ku manta ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana like, sannan kuma ku yi comment domin tabbatar da cewa muna sa ku nishaɗi da wannan labari. Mun gode.